Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasinmu na yau za mu yi muku shi ne akan wasu muhimman application guda biyu da ya kamata duk wanda yake amfani da waya Android a ce ya mallake su a cikin wayar shi, domin suna da matuƙar muhimmanci sosai. So da yawa abin da yake faruwa da mafi yawancin mutane, za ka ga kana amfani da wayanka, wani abokinka zai zo ya amsa, ko wani wanda kake jin nauyin shi zai ce ka cire mai security wayarka zai amfani da ita, kai kuma kana jin nauyin ba za ka iya hana shi ba. Hakan ne sa muka ɓullo da wata hanya wadda za ka yi amfani da wani application. Zan ajiye muku link ɗin da za ku yi download ɗinsa a description na wannan bidiyon ko can ƙasa wajen comment na farko. Suna application ɗin Fake Screen, ta yadda za ka saita screen ɗin wayarka ko da ya amsa ba zai iya amfani da shi ba, dole zai dawo ma da shi. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin sabbin sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora su. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, sai ka danna alamar liking. Ku yi share ga abokanku a WhatsApp, Facebook, Instagram domin su ma su amfana. Yana da matuƙar muhimmanci sosai. A kai tsaye bayan ka download ɗin application ɗin, za ka zo ka buɗe cikin shi kamar haka. Bayan ka shiga, zai kawo ka wannan fuskar. Bayan kawo ka wannan fuskar, za ka zo ka danna wannan alamar gata nan ta next. Bayan ka danna, zai kawo ka wannan fuskar kamar haka. Idan ya kawo ka, za ku ga inda zai kawo muku screen ɗin baƙi ne kamar haka. Idan kana so ka bar shi haka a matsayin baƙi, za ka mai da screen ɗin naka gaba ɗaya sai ka bar shi. Idan kuma akwai wani hoto wanda kake so ka rufe screen ɗin da shi, za ka zo ka shiga nan ƙasa gallery. Idan kuma so kake ka rufe screen ɗin da baƙin colour, za ka shiga start a haka. Idan kuma akwai hoton da kake so ka sa a kai, za ka shiga gallery kamar haka. Bayan ka taɓa, za ka zo zai nuna ma, sai ka danna allow. Ga nan za ka zo ka shiga ka zaɓi hoton da kake so. Yanzu misali bari mun zaɓi wannan hoton. Bayan ka zaɓi hoton da kake so, za ka danna start. Ga nan ga abin control ɗin nan nashi a tsakiya. In ka ga dama za ka iya rage mai duhu ko ka ƙara mai. In ka ga dama kana iya mai da shi dishi dishi ko ka mai da shi dark sosai. Kun ga yanzu ga nan haka ka rufe gaba ɗaya screen ɗin wayan naka baƙi ko ake gani ko kuma hoton da ka sa. Abin za ka iya dawo da shi gefe ka ajiye shi ta yanda duk wanda ya amsa wayanka zai tattaɓa zai ga ba za ta wani aikatu ba, dole zai dawo ma da ita ya ajiye ko da ba security a wayarka. Application na biyu da za mu yi amfani da shi shine Auto Redial. A amfanin shi wannan application ɗin shine ta yanda za ka iya saita wayanka ko kuma number, idan ka kira waya ko da ba ɗauka ba ko kuma bayan ka yanke, za ta iya ƙara kira da kanta ba tare da ka je ka sake kira ba. Akwai wayoyin da ake saitawa, za ku ga mutum an saita mai kowace number, kana kira tana yankewa ko ba ɗaga ba, zai ƙara koma da kanshi. To shi wannan application ɗin amfanin shi ne sai number da ka zaɓa ka saita za ta rinƙa yi maka hakan. Ga nan shi ma zan ajiye muku link ɗin da za ku yi downloading ɗinsa a ƙasa wajen comment na farko da description na wannan bidiyon. Kai tsaye bayan ka ɗauko shi zai buɗo ma haka, za ka danna allow, ka sake danna allow. Za ka zo nan daga sama ga inda aka sa phone number, za ka sa number wayan mutumin da kana so ka rinƙa redialing ɗin number nashi, ita wayan ta rinƙa yi da kanta. Ko kuma ka shiga ta nan wajen add contact, ga nan za ka zaɓi number waya. Idan ma kuma kana number aka ga inda za ka sa nan. Bayan ka sa number wayan kamar haka, bayan ka sa ta ta cika, za ka zo ga nan daga ƙasa. Ga nan daga ƙasa inda aka sa duration of call, duration of the call. Ga na farko nan da aka sa number of call. A amfani shi wannan za ka saita shi a so nawa kana so ya yi redialing ɗin shi idan wayan ya yanke ka kira da kanshi, so nawa kana so. So adadin yadda kake so haka za ka saita. Yanzu misali ga nan mu bara mu saita shi Bara mu bar shi a 10. Then na ƙasan nan shi kuma, so adadin sakan nawa ake so ya rinƙa ba da gap bayan ya yanke kafin ya ƙara kira, kamar sakan nawa ake so. Ga nan za ka saita shi yadda kake so. Bara mu saita shi sakan 6. In ka ga yayi kaɗan ma, sakan 6 yayi kaɗan, bara mu sa shi kamar sakan 15. Sai shi kuma wannan amfaninsa shine bayan ka taɓa shi kamar haka, zai nuno ma ka danna OK. Bayan ka danna OK, zai nuno ma ka ba shi izinin yin aiki a cikin wayanka. Bayan ka ba shi dama, ga nan zai nuno ma kamar haka. Za ka saita gaba ɗaya daga lokacin da idan ka kira zai rinƙa ƙara kira da kanshi duka. Idan ka haɗe su waya, adadin minti nawa kake so ka yi ko awa nawa da minti nawa. Bayan ka gama, za ka danna start. Ga kiran nan ya tafi, ga nan yana lissafa sakankunan da aka saita mai sakan 15 ɗin nan. Daga lokacin ya gama zai tafi. Ga nan sauran sakan 2, sauran ɗaya ta. Ga nan kiran ya tafi kamar haka. To wannan shine a taƙaice. Kun gani, ga nan yana ƙara lissafa. To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.